Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Baƙar wasiƙa, kashi na 8. Da wani irin ƙarfi Aminatu ta haɗe yawu ta sauke ajiyar zuciya. Ina an yi sallah, yi haƙuri na tashe ki da ƙarfi, tsoro nake ji. Ina ta yi mata murmushi sannan ta fara yunƙurin tashi. Aminatu ta kama ta ta miƙe tsaye, da taimakon auta ta fito waje ta shiga ban ɗaki. Bayan ta fito ta miƙa mata butar ta yi alaula, sannan ta shimfiɗa mata tabarma da abin sallah, ta ɗauko mata hijabi. Allah ya miki albarka. Amin. Ta amsa tana ƙoƙarin riƙe ta ta zauna da ita, domin a zaune take sallah, saboda ba ta iya daɗewa a tsaye. Sai da inna ta fara sallah sannan ta ɗauki buta ta shiga ban ɗaki. Bayan ta fito ta yi alwala ta zo kusa da innar ta yi sallah. Babu komai a cikin addu'a ta sai nema wa inna lafiya, domin shine abin da ya fi komai tsaya mata a rai yanzu. Kamar kullum, bayan ta gama ta ɗora girki, sannan ta motsa inna fararta ta jiya ta bata. Baba bai shigo gidan ba sai bayan isha. Sanda zuwa baba. Yauwa. Ya amsa mata yana sauke gajiya kamar wanda ya wuni yana aiki. Dama can haka yake, tunda tsufa ya fara kama shi, ɗan abu kaɗan sai gajiya ta taran masa. Amina ta tashi da sauri ta ɗauko masa abinci da ruwa ta aje masa. Allah ya miki albarka. Amin baba. Ta amsa tana jin daɗin albarkar da suke yawan sa mata. Ta san ko ba yau wata rana albarkar nan za ta bi ta. Baba na wanke kayanka tas na ninke maka. Iye, auta gayyar aiki. Allah ya ƙara miki albarka ‘yar baba. Amin. Ta amsa tana murmushin da ta manta rabon da ya zarci kumatunta. Ina ma murmushin take, ta kai hannu ta rage hasken fitilar da ke kusa da ita. Yau da wuri za a yi bacci ko? Dan an san akwai gajiya. Cewar ina tana kallon Aminatu. Fuskar ta sai haske take, duk da kasancewar dare ne. Sai dai ɗan hasken farin watan da ya haska da kuma fitilar da ke kusa da ita, zai sa duk wanda ya kalle ta zai arba da yadda fuskarta take ta haiba. Jikina yau alhamdulillah nake jin shi, kamar ba ni ba. Baba ya murmushi yana kallon Aminatu wadda ita ma murmushin take. Ai na ga alama ga annuri nan a fuskarki. Ta sake faɗaɗa murmushinta tana amsa sallamar da Isa ya. Kusa da baban ya zauna sannan ya aje mata ledar yalo a gabanta. Ga tsarabar kasuwa. Allah ya maka albarka. Amin. Ya faɗa kamin ya ɗora da amsa da baba yake tambayarsa. Wallahi kasuwa baba ta ƙi komawa kamar da. Kowa a tsorace yake. Saboda ana ganin mutanen nan kamar za su iya dawowa. Ka san idan suka sa gari a gaba sai sun ga bayansa. Musamman garin da suka daɗe suna da fafe. Tunda ba taɓa shigo mana suka yi ba sai yanzu. Ga shi dama 'yan sa kai na yankin nan sun sha kashe mutane, suna da haushin garin nan sosai. Allah dai ya tsare. Abin da Bashiru yake ta ce min kenan kullum, gashi tsohuwar ku ta ƙi ya damu barnan. Cewar baba, ku banni muta inda uwayena da kakannina suka mutu, ai ba a tserewa mutuwa. Amma ina idan muka bar garin nan ke ma hankalinki sai ya fi kwanciya fiye da nan. Aminatu ta faɗa a karan farko kenan da ta sa bakinta akan maganar. Sai ina ta girgiza kai, babu inda zan je. Kina ganin ko tafiya bana iyawa? Me ya rage min Allah na tuba? Mai ciwo da mai lafiya duk ɗaya ne a gurin Allah. Sai kaga mutuwar ta ɗauke mai lafiya ta bar mai ciwo. Ina ta ɗaga baba hannu, don Allah ku daina min maganar nan. Ni ban hana ku tafiya ba, amma ni kan dai ku bar ni a nan garin. Allah ya kyauta. Duk suka amsa da amin har ita. Ko da 10 ta yi duk sun kwanta, Ina da Aminatu suna ɗaki, Isa da baba kuma suna waje, saboda garin akwai alamun hadari, hakan yasa zafi ya tsananta. Sai dai hakan bai sa Inna fitowa ta kwanta a waje ba. Aminatu ko duk inda Inna take tana nan. Kowa ya yi bacci banda Aminatu da ke tunanin abubuwa da dama, ciki har da wasiƙar ta ƙarshe da ta ba Muniru shi ma ya bata. Babu yadda bai da ita ba akan ta yi masa iso gurin iyayenta amma ta hana shi saboda tana jin tsoro. Ashe babu rabon gaisawa ta shiga tsakaninsa da iyayenta. Sai a yanzu take jin zafin mutuwarsa, kuma take ganin laifin kanta na hana shi ganin babanta da ta yi. Ba shiri ta firgigi ta tashi zaune sakamakon ƙarar bindiga da ta ji. A da can 'yan sa kai na yankin sukan harba bindiga idan dare ya yi, shi ma kuma ba kullum ba ne. Sai dai tun bayan harin da aka kawo musu aka kashe wasu, wasu kuma suka tarwatse, sai aka daina harbawa. Ba ta yi haddar ƙarar wacan bindiga ba da kuma ta 'yan ta'addan, balle ta iya bambance su da kuma na 'yan sa kai. Sai dai yanayin da take jin tashin bindigar babu ƙaƙƙautawa, hankalinta ya tashi sosai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga waje ta ji muryar baba yana neman agajin Allah. Kamun suka soma juya hayaniyar mutane da alama gudun tsira da rai suke. Baba ya shiga ɗakin da sauri ya haske fitilarsa ya buɗe inda yake ajiyar kuɗi ya kwashe su ya sa a aljihu. Aminatu riƙe ta ta tashi mu tafi 'yan ta'adda ne. Kamar an zare mata laka haka inna ta ji, sai jikinta ya ƙara nauyi. Aminatu ta shiga ƙoƙarin riƙo ta da sauri amma ta kasa. Ku tafi malam, Ku gudu ko don saboda Aminatu. Aminatu ta girgiza kai da sauri tana kuka. Ba zan tafi in barki ba, inna. Sai ta shiga ƙoƙarin kama inna da dukkanin ƙarfinta, tana jin kamar a ce tana da ƙarfin da za ta iya ɗaukar ta ta ɗora ta a kai. Amma sai gashi tsaye ma ta kasa miƙar da ita. Sai da baba ya riƙa mata ɗaya ɓangaren. Sun miƙe tsaye suka ji harbi kamar a bayan ɗakin su, wani kuma a cikin gidansu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba ya faɗa yana sako fitsari a wando, sai kuma ya fara rawa yana tsalle kamar wanda ya taɓu. Allah ka ɓatar da ni, Allah ka ɓatar da ni, Allah ka ɓatar da ni kar su ganni. A take cikinsa ya murɗa sai zawo. Abinka da mai tsoro, sai ya cikin tufafinsa na sakawa ya tura kansa a cikin jakar, jikinsa kuma na waje. Ga wandonsa sharkaf da zawo da fitsari. Ina kan gaba ɗaya hankalinta yana gurin Aminatu. Da hannu ta mata alama da ta shiga ƙarƙashin gado cikin ƙarfin hali don ba ta ko iya magana. Da gudu Aminatu ta nufi ƙarƙashin gadon. Kamin ta ƙarasa shigewa suka shigo ɗakin da mugayen makamai, ga wata uwar fitila mai ɗan karen haske da suke haska ko'ina da ita kamar gulab. Ɗayan ya turo Isa cikin ɗakin da ƙarfi, sannan ya ƙarasa ƙarƙashin gadon ya ɗaga katifar ya jefar da ita gefe. Sai ga Aminatu a dunƙule. Fito ko na harbe ki, ɗayan ya faɗa. Da Aminatu ake, sai dai tsabar tsoro ya sa baba ya ji kamar da shi ake. Sai ya cire kansa daga cikin jakar kayan ya rarrafo kusa da Isa, yana kuka da karanta addu'a da ta zo masa a rai. Ya na rukuni bardan wasala ala Ibrahim. Daga nan ya ɗora da ayatul kursiyu. Kamun suka daka masa tsawa ya kama bakinsa ya riƙe, jikinsa ko ina rawa yake. Wani irin rawa jikin Aminatu yake, tana ganin komai kamar ba gaske ba. Yayin da take fita da shigan numfashinta kaɗai ya isa ya bayyana maka irin tsoron da take ji. Dan Allah kar ku taɓa ta, ku kashe ni ita ku ƙyale ta. Inna ta faɗa, sai ɗayan saka bakin bindigarsa ya buga mata a kai, take gurin ya fashe jini ya fara zuba. A ƙyale ta ita tafi sauran ‘ya'ya ne? Kuna son ta kuka ja mata masifa? Ba kuri kuke kuna da jarumai a gari ba? ‘Ya'yanka sai kashe mu suke duk inda suka ga bahilla ce sai su kashe? Wallahi yau kowa ba mu bari garin nan. Cewar wani tsukaki a cikinsu yana riƙe da AK-47. Ko kamin ya ƙarasa maganar hawani ya fara yaga tufafin jikin Aminatu. A take ta fashe da kuka tana kiran sunan Inna, tana jin kamar a ce Inna ko baba wani zai iya taimakonta. Dan Allah ku kashe ni, ba zan iya ganin wannan abin ba. Inna ta faɗa a rikice tana kallon Aminatu da ke ta kuka suna ƙoƙarin raba ta da zaninta. Kai ba ta gyaɗa, wani ya faɗa, a take na kusa da ƙofa ya ɗauke ta da bindiga har harbi huɗu. Wani irin ihu Aminatu ta saki jikinta na rawa, idanta kamar zai zubo, tana kallon gawar Inna da ke kwance tana zubar da jini ido a buɗe. Tas! Wani ya ɗauke ta da mari, wanda ya sa a take ta manta inda take. Duniya ko lahira? Ba su ma tai ba, sai dai jinta ya yi ƙaranci, kamar yadda idanunta suke ganin hasken wutan marin da aka yi mata. Sai dai ko kaɗan hankalinta bai yi nisa da jikinta ba. Bar shi ya fara, ɗayan ya faɗa yana nuna baba da ke jiran a ce masa mutu ya mutu. Baba ya kalli Aminatu da ke kwance tsirara, sai kuma ya kalli mutumin kamar bai gane yarensu ba. Tashi ka yi aka ce ko mu kashe ka. Ya, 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 ta ce, ce, da kyar ya furta. Sai ɗayan ya sa bindiga ya harbe Isa da ke gurfane kamar mai neman gafara yana kuka. Harbi biyu ya yi masa a kai. Ko ka yi ko mu kashe ka, ina ruwanmu da ‘yarka ce, mu bai dame mu ba. Aminatu ta rintse idanta da sauri tana jin kamar ta buɗe ta ganta a wata duniyar. Mutuwa za ta fi min sauƙi fiye da na aikata abin da kuka buƙace ni da shi. Abin da ya fito daga bakin baba kenan, wanda hakan ya sa Aminatu ta buɗe idanta, duk da kasancewar ba ta da tabbacin idan ta buɗe idon nata za ta ga mutane. Domin kamun ta rufe idon haske ne kawai take iya gani. Sai dai kallon bai ƙare mata ba, domin ta yi arba da fuskar mahaifinta da suka haske da ƙatuwar fitila mai haske. Kai ba shi gyaɗa. Idan suka ce a ba mutum gyaɗa, yana nufin a harbe ka. Take ɗayan ya ɗaga bindiga da zimmar ya harbe baba, sai bindigar ta ƙi tashi. Ɗayan ya sake ɗaga tashi ita ma ta ƙi tashi. Kaga wani tsohon shege? Sa mai wuƙa. Ɗayan ya faɗa yana buga masa kan bindigar. Sai biyu suka kama shi suka kwantar da shi. Ɗayan ya sa zabgegiyar wuƙarsa ya fara gagara a wuyan baba. Nan ma wuƙar bata kama ba. Shege, samo dutse. Yau ba maganin ƙarfe ba, ko maganin mutuwa ka sha sai mun kashe ka. Banda kallon baba babu abin da Aminatu take. Ta kasa kuka don hawayenta sun kafe, kamar yadda zuciyarta ta wanke tas, ƙwaƙwalwarta kuma ta zama fanko, babu tunanin komai a ciki. Ba ta iya jin komai sai kalmar shahada da baba yake. Duk yadda ta so ta kawar da kanta daga kallon yadda suke fasa kan baba da wani ƙaton dutse sai ta kasa koda ƙwaƙƙwaran motsi. Wani irin sanyi ne mara misaltuwa ya taso mata, ya baibaye ilahirin jikinta. Sai ta soma jin wani abu na mata yawo a cikin kai kamar hatsi. Baba, ta furta da kyar tana kallon yadda suka rabe masa kai biyu a cikin ɗakin mahaifiyarta da suka harbe bayan sun kashe ya Isa. Tashi ki sa tufafinki. Ɗayan ya faɗa, sai ta kalle shi, duk da kasancewar hasken fitilar baya iya bari ta ga fuskokinsu.
Ba kuma don ta fahimci abin da yake faɗa ba, sai don haske ta da ya da fitilar. Kana kallon ƙwa'ida ta kasan bata cikin hayyacinta. Ɗayan ya kai mata mugun shuri a cinyarta. Saka tufafinki don ubanki. Maimakon ta sa tufafin nata sai ta juyar da fuskarta ta kalli inda suka shura, ta kai hannu ta taɓa gurin. Baba, ta kuma faɗa domin har yanzu tana jin sautin kalmar shahadarsa a cikin kunnenta. Ɗayan ya fusgo ta, sai ta miƙe tsaye tsam, ta ma manta tsirara take. Yau ga ranar da bata kunya tsiraicinta, ranar da ɗimauta da baƙin ciki suka saka ta ta manta ba babu sutura a jikinta. Wuce mu tafi. Sai ta kalli inda mai maganar yake, tana jin kamar bata taɓa jin kalmar ba. Tas! Ya wanke mata fuska da wani irin mari mai zafi, sai ta rikice ta fara kuka. Inna, baba, wayyo baba, saka tufafinki. Ras ta ji abin da ya faɗa, kuma ta fahimce shi. Hakan yasa ta yi saurin nufar inda tufafin nata suke ta ɗauka, sai dai a maimakon ta saka, sai ta riƙe su tana ganin kamar a mafarki ne. Ɗaya daga cikinsu ne ya fusgo ta ya turo ƙeyarta waje, sai ta samu kanta da bin bayan wanda suke gabanta. Abin da bata sani ba shine, ashe sauran gidajen nan ma duk an fito da sauran matan da suka rage. Tafiya kawai take tana jin kamar ba ƙasa take takawa ba. Haɗe ta suka yi da sauran matan da ke tarawar jikin tsoro, domin sun kasu kashi-kashi ne. Suna shiga gidaje kamar wanda suka fito yaƙin duniya. Haka duk iya ganinka, ƙaryar mutum ya ce ga iyakarsu, sai dai ya ƙiyasta iya ƙiyasinsa ya faɗi abin da idanunsa ya gane masa. Babura ne kowanne da goyon mutum uku ɗauke da makamai, wasu kuma mutum biyu ne a kai, wasu kuma a ƙafa sun saka manyan samari maza a gaba ɗauke da hatsin da suka kwasa. Ba Aminatu ce kaɗai macen da suka tafi da ita ba, sai dai Aminatu ce kaɗai tsirara a cikin matan da suka kora zuwa daji. Kamar sun kora dabbobi haka suka sa matan nan a gaba, wasu kuma suna daga gefe, duk wanda ya ƙoƙarin guduwa cikin matan nan sai su harbe shi. Wasu mazan kuma suna bayan su Aminatu ɗauke da hatsin da suka ɗora musu. Suna tafi suna duka mazan a baya. Tafiya suke yi, Aminatu na rungume da tufafinta, bakinta kuma bai daina furta baba ba, da murya da ita kaɗai za ta iya ji. Tana ji tana taka abu har yana huda fatarta yana shiga ƙafarta, sai dai ko kaɗan tashin hankali bai bata ta ji zafi ba, ko da ma ta ji zafin bata isa ta tsaya cirewa ba. A cikin matan da suka tura gaba har da masu goyo, da ƙananan 'yan mata da matan aure, babu mai waiwaye balle ya taimaki wani. A cikin masu goyon waɗanda 'ya'yansu suka takura musu da kuka, sai su fige yaran su jefar. Tsofaffin da suka fara gaza kuma sai a harbe su. Masu sauran jini a jika kuma suna tafi suna dukansu. Zaluncin da mutanen nan suke yi sai ka rantse da Allah ba zuciyar ɗan adam ce a jikinsu ba. Ba su san wani abu tausayi ba, babu ragowa, ba su san rai yana da muhimmanci ba, ba su san wani abu imani ba. Don cikin dare suke tafiya a ƙafa suna ratsa wani irin jeji da Aminatu bata taɓa mafarkin gani ba. Ba su isa inda za su je ba sai da hasken asuba ya fara ketowa. Ba ita kaɗai ba, mata da yawa idan ka duba ƙafafuwansu za ka ga duk sun kumbura, saboda babu takalmi a ƙafarsu. Wasu da yawa sun taka ƙaya, wasu kuma ice ya shiga ƙafar tasu, amma babu damar cirewa. Sai dai kai ta taka ƙafar taka a haka. Wani irin jeji ne da baka iya ganin iyakarsa, sai dai da alama mutanen kowa na da dabarsa daban. Domin an raba mutanen ne, wasu suka kora wasu zuwa yamma, wasu kuma suka kora arewa. A cikin waɗanda aka kora arewa har da Aminatu da ke riƙe da tufafinta. Har ga Allah ba za ta iya faɗar inda take ba. Har yanzu ba ta yarda da rayuwarta ba mafarki ba ce. Har yanzu kisan da aka yi wa baba da inna gani take kamar ba gaske ba ne. A wani keɓantacce guri aka tsaye da su, sannan waɗanda suke manyansu suka taso da manyan fitilu suka haska matan, kamin suka kalli mazan da suka gama galabaita. Waɗannan ku kashe su kawai. Aminatu ta juya ta kalli mazan da ba ta iya tantance fuskar kowa a cikinsu saboda nata tashin hankalin. Kamar umarni suke jira, a take suka buɗe wa mazan nan wuta suka musu mugun harbi. Waɗanda bindiga kuma ba ta kama suka taka su da babur. Faɗuwa Aminatu ta yi durƙushe ta fashe da kuka, domin a yanzu ta tabbatar ta baro duniyarta, ta shigo wata duniyar ta azzaluman mutane da babu ɗigon tausayi a zuciyarsu. Kukan da ta yi ne ya sa ɗayan ya haske ta. Wai iyakar matan kenan? A'a, an raba dai. Daba sun ɗauki rabi. Kai duk mun watse garin nan fa, yau babu wanda muka bari. Wallahi yau mun yi aiki. Ɗayan ya faɗa cikin mutanen da suka zo da su Aminatu. Idan suka ce daba, suna nufin gandu, domin akwai babbar daba akwai kuma ƙarama, kuma daba kala-kala ce, kowa da tashi. Suna maganar yaron wata na ta kuka, sai ɗayan ya ce kai wancan ya dame mu da kuka. Wanda ke kusa da ita ya fisge yaron, sai ta riƙe ƙafafunsa tana kuka. Don Allah ka yi haƙuri, yaro ne bai san komai ba. Bai saurare ta ba, sai suka aje yaron a gefe suka harbe shi. Da sauri uwar ta sa hannunta a baki ta rufe saboda kar kukanta ya fito fili ita ma su harbe ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aminatu ta faɗa tana jin hawayenta ya tsaya cak. Sai ɗayan ya haska ta daga sama zuwa ƙasa. Ku ɗaure wa'yannan.
Kamar dabbobi haka aka tura su zuwa wani guri da babu wanda zai iya tantance shi, suka fara ɗaure su da sarƙa. Wasu kuma da igiya yadda dai ake ɗaure dabbobi. Idan aka ɗaure mutum sai a sa igiya a turke. Sauran da aka baro a garin su da suke kan babur ba su iso ba sai kusan ƙarfe 6:30 na safe. Dama can haka ake. Idan za a saka mata, to waɗanda za su kora matan za su fara tafiya da su a gaba, su kuma sauran sai su biyo baya idan sun gama nasu aikin. Sai da hasken safiya ya baibaye ko ina, sannan Aminatu ta tabbatar ba ita kaɗai ce a wajen ba. Domin a gabansu, wasu maza ne da aka ɗaure masu yawan gaske, gefensu kuma akwai mata. Kana ganin su kasan sun daɗe a gurin domin sun galabaita, tufafin jikinsu duk sun yi datti sosai, mazan kuma wasu har gemu ya fara taron musu, wasu kuma gashi ya musu yawa. A cikin waɗanda suke ɗauran akwai marasa lafiya. Sai dai wayewar gari zuwa ƙarfe 8 an harbe mutum biyu a gaban idanta saboda sun cika tari. Wai suna gudun kar su saka musu cuta. Da zarar ka fara tari ya yawa sai a ce a kashe ka, kar ka saka musu cuta. A lokacin ne Aminatu ta samu kuzari da ƙarfin zuciyar ɗaura zanin da ke hannunta ta suturta jikinta. A wani keɓantaccen guri aka fito da abinci. Aka fara bin waɗanda suka daɗe a gurin ana zuba musu cokali uku na shinkafa, fara, babu mai, babu gishiri, babu komai a ciki. Kowa aka zuba jiki na rawa yake cinyewa yana haɗiye yawo. Ba a baka wadataccen abinci kuma baka isa kai magana ba. Bayan an gama da su aka biyo gurin su Aminatu, aka zuba musu a hannu. Ita kam riƙe nata tai a hannu tana ta kallon abincin kamar wadda bata san abin da ake kira da shinkafa ba. Suna zaune a gurin har rana ta fara dukansu. Daga ita sai ire-irenta ne suke ta mutsu-mutsun zafin ranar da ya tsananta. Sauran waɗanda suka tara a gurin kuwa dama da alama sun saba da zafin ranar domin ko motsi ba sa yi. Waɗansu mutanen ne daban suka nufo inda Aminatu take, suka kwance ta tare da wasu matan, sannan suka zaga da su zuwa bayan wata zana, wadda aka kafa aka kare kamar katanga. Kwanta a nan, ya nuna mata wani ɗan ƙaramin buhu da ke shimfiɗa a gurin. Sai ta kwanta kamar dama can an halitto ta ne kawai don ta bi umarninsa. Da kansa ya kama zaninta ya cire, ya buɗe ƙafafunta, sannan ya kwance wandonsa ya kwanto samanta, ya ratsa cinyoyinta yana ƙoƙarin ratsa jikinta. Rantsa ido ta yi, ta ja wani dogon numfashi kamar za ta shiɗe, sannan ta fashe da kuka. Har cikin ƙwaƙwalwar kanta take jin yadda yake ratsa cinyoyinta yana ƙoƙarin shigarta da ƙarfi. Azabar da ta ji ne ya sa ta fasa ihu. Sai ya riƙe kanta ya buga da ƙasa, a take ta ji kan nata ya fara sarawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Take ta maimaitawa tana tuna nasihar da inna ta yi mata. Bayan ya gama abin da zai yi sai ya tashi, sai wani ya shigo, ya sa zaninta ya shafe gabanta, sannan shi ma ya kwanta a jikinta, ya aikata irin abin da mutumin farko yi. Bayan ya gama wani ya shigo. Haka suka riƙa layi, don tana iya ambatan Allah tana kuka har ta kai ba ta iya yin komai. Wallahi sun keta haddin Amina, tun tana cikin hayyacinta har sai da hankalinta ya ɓace. Babu komai a tsakanin cinyoyinta sai jini da fatar gabanta da ta zazzago tana rawa. Bayan sun gama suka janyo ta kamar shara, suka fito da ita suka kata inda sauran matan suke, suka bar ta a nan kwance ga lala, sai zaninta da suka rufa mata a jiki. Ba Aminatu kawai suka yi wa haka ba, kusan duk macen da suka ɗauko sai sun mata haka. Suna mata fyaɗe har sai ta fita hayyacinta, kuma ba matan kaɗai ba, har da mazan suna ketawa haddi. Sai dai ba kowace daba ce ake haikewa mace ba, kamar dabar da aka kai su Aminatu. Ta haka ne mazan da aka kama suke gane an keta mace haddi ko kuma namiji, domin idan sun gama suna barin mutum ne a wulaƙance. Taɓeja. Lallai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe Aminatu biki kuka ba. Ashe Aminatu da sauran kuka a gaba. Abokan hira, shin idan Aminatu ta rayu wace irin rayuwa za ta yi? Anya za ta taɓa samun farin ciki a rayuwarta? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.